Aminullah, Aminullah, Aminullah. Tuwon girma miyar sanama in an samu. Gudun tsira sai an yi tsere tamkar zomo. Aminullah in ka maƙe to sai ka zamo. Jarabtawar Allah ko ta wuce sai ta komo. Yunwa ke sawa kan a haɗiye sai an damu. Aminullah shi ibtila'i ba sai kai kuka ba. Na san dai halinka baka san rauni ba. Aminullah baka zama macucin kowa ba.
Ciwo dai tsananin sabon ku sauƙi na samuwa, hakan shi ya saka muke talale da idan ruwa. Ba wata cuta mara magani sai dai mutuwa. Alhikima kuma karin da zafi ku yi mana inuwa.
Mai jimirin neman lafiya tashi ka je can Alhikima. Tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Kasashen waje har gida kusa hanyo dariya. Tutar Alhikima tana kaɗawa duk safiya. Kuna jure ɗawainiya ba kwanunin gajiya. Tuntuni mu mun gane aya ta yi daban yi ta da tsakuwa.
Mai jimirin neman lafiya tashi ka je can Alhikima. Tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Ya Allah mun gode maka da samun Alhikima. Kai ne ka hore musu suke taimana hidima. A fannin cututtukan da ke damun al'umma. Alhikima tuta sun daga gunsu mutane ke yin zuwa.
Mai jimirin neman lafiya tashi ka je can Alhikima. Tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Mai jimirin neman lafiya tashi ka je can Alhikima, da tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Mai jimirin neman lafiya tashi ka je can Alhikima. Tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rashin imani da me ya kama.
Da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro
Duk wanda ya aikata wannan abu ya aikata rashin imani mafi girma. Shi wannan ba a san meye sanadiyar da Allah ya yi sanadinsa zuwa duniya ba, amma ana ta ƙoƙarin a ƙasƙantar da rayuwarsa. In ba ƙasƙanci ba, ya za a yi a zo a saka ɗan adam a cikin kwali, bayan cikin halittun Ubangiji babu halittar da Allah ya girmama fiye da ɗan adam? Duk mutumin da ya masa haka, na tabbata cewa Allah ba zai bar wannan zalunci ba. Allah ka sani an yi haka ne domin in zo in gani. Na yarda da wannan rubutacciyar ƙaddara, kuma zan riƙe shi hannu biyu. Me ake da wannan zamanin da ya zo ƙarshe, wanda ɗanɗanon aminci ya gushe a cikinsa, tausayi ya tsira daga cikin zukatan mutane, rashin imani ya yi kaka gida, babu wanda yake iya tausaya wani. Ta yaya maraici ba zai yi yawa ba? Ta yaya za mu samu nasara? Na tabbata matsawar muna aikata haka, Mu da ganin nasara sai dai mu ji labaranta. Allah ya raya ka. Allah ya sanya aminci da nasara a rayuwar da za ka yi a duniya. Babu wani mahaluki a duniya da ya san meye sanadin da Allah ya kawo ka duniya, amma ake ƙoƙarin a ƙasƙantar da kai. Babu komai, kuma na san Allah ba zai bari ba.
Ko ina ka je sai ka dawo. Aminullah. Aminullah.
Ikon Allah. Jariri a yashi a cikin kwali kuma a soro?
Tabbas.
Ikon Allah, duniya a bar tsoro ce.
Na tabbata duk wanda ya kawo wannan jaririn to da gayya aka kawo shi. Bari in duba cikin kwalin na gani. Ke dai bari, da gayya aka zo aka jije. Kin ji abin da ke cikin wasiƙa? Barka da wannan lokacin. Idan wannan saƙon ya riske ka, to ana nufin ka riƙe wannan jaririn hannu biyu, sannan ka yi masa huɗuba da suna Aminullah, ɗanka ne, kuma ka riƙe shi hannu biyu. In kai haka, in Allah ya yarda, a nan gaba za ka gane ma'ana haka. Sai kallo, wane ne wannan yaron, kuma ɗan wane, kuma menene tarihinsa?
To yanzu malam, menene abin yi?
Babu komai. Za mu riƙe shi kamar yadda aka buƙata, sannan za mu yi masa gata kamar yadda ake wa kowane ɗan adam gata. Kin san ɗa da dukiya ba a yi musu mugunta.
Amma malam, baka tsoron wani abin ya biyo baya?
Da Allah muka dogara, kuma zai mana hukunci da niyya da zuciyarmu. Don haka babu abin da zai faru.
Ikon Allah, amma ya kamata.
Za mu sanar da masu unguwanni wannan muhimmin al'amari da ya faru.
Haka ne, Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin. Allah ya raya ka, Aminullah, mai babban suna kuma mai ban mamaki da ban al'amari.
Amin summa amin ya Allah. Allah ya kare shi daga dukkan sharrin maƙiya.
To kaji, wannan shine takaitaccen tarihin rayuwarka da kuma alaƙarka da mu a nan gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, a haka na zo? A haka aka same ni? A haka na kasance?
A jefa daga nisan Tabbatar sai ya dawo.
To tsaya. Saurara. Wannan abin da kake yi, ina ga kamar kana so kai wa Allah butulci ne. Saboda manufar Allah ga ɗan adam gaba ɗaya shine ya zama mutumin kirki. Ka zama. Mun yi sa'ar haɗuwa da kai, ka yi sa'ar haɗuwa da mu. Ka zama mutumin kirki yadda Allah yake buƙata. Allah ba ruwansa da asalinka, bai da yare, ba shi da gari, ba shi da jinsi, ba shi da ƙasa. Ba za ka ce garinku ɗaya da Allah ba ko yarenku ɗaya. Duk wani asali da kake tinƙaho da shi ba shi da amfani matuƙar baka sallama wa Allah ba. Akwai mutane da yawa suna da nasaba da annabawa, amma yanzu duk suna wuta saboda sun ƙi sallama wa Allah.
Haka ne. Na gode muku sosai. Na gode da ƙwarin da kuka nuna min. Na gode da tarbiyyar da kuka bani. Ina alfahari da ku. Hakika kun maye mun gurbin uwa da uba da na rasa da kuma dangi gabaki ɗaya. Haka zalika kun toshe duk wata hanya da za a mun gori na rashin asali da kuma rashin galihuna. Na gode muku. Na gode umma. Ban da abin da zan saka muku sai dai na muku addu'a. Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Na gode sosai.
Aminullah, banda Annabi sallallahu alaihi wasallama, wayanda suke biye da shi su ake wa biyayya. To sai dai Ali yana cikin sahun farko na masu ilimi a fadar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ga abin da ya ce game da zancen asali. Ya ce annasu min jihati tamsili sawa'u, abuhum Adamu wal ummu Hawwa'u, fa in kana lahum sharafun yufakhiruna bihi fa dinu wal ma'u. Ya ce mutane duk iri ɗaya ne, uwarsu Hawwa, ubansu Adamu. Ko akwai wani wanda ya fito ta wani waje ba nan ba? Ya ce in mutum zai alfahari da asali, sai dai ya alfahari da taɓo da ruwa, don da shi aka yi kowane ɗan adam. Saboda haka ba ruwan Allah da yaranka ko garinku ko asalinku ko kai ɗan waye ko jikan waye. Abinda kawai yake buƙata a gunka, ka kyamu kyakkyawar alaƙa da shi da kuma sauran bayansa. Ka samu, me ya dame ka kuma?
Ba komai, Aminin Lahi. Mu ma muna godiya bisa kyautatawarka a gare mu. Kuma ko da iyayenka sun bayyana, ina tabbatar maka da cewa ba za su fi mu so da ƙaunar ka ba.
Bana buƙata bayyanar su, umma. Me ya sauran mu a wannan duniyar? Babu abin da na nema na rasa. Duk abin da bawa yake so ya samu, na samu. Allah ya haɗa ni da mahaifi mai so na tsakani da Allah, kuma kun bani tarbiyyar da ta dace, wanda duk mutanen duniya kowa kwatance yake da Aminullah. Na gode da kuka sama min suna mai daɗi wanda kowa yake alfaharin a sa mishi wannan sunan. Na gode muku. Babu abin da za su mun. Ba na buƙatar ganin su, ba na buƙatar rayuwa da su. Wallahi kun ishe ni, kun ishe ni. Gara na kasance da ku fiye da komai a duniya.
Akwai wanda suka haɗa nasaba da annabawa suna wuta saboda sun bijirewa Allah. Kai ka ba Allah ɗin kuma ba sai ka gode wa Allah ba?
Na gode, na gode muku sosai. Allah ya saka muku da alheri. Allah, alhamdulillah. Allah, kai ne ka tsana mu rayuwa ta haka, kuma na karɓa, kuma na gode da ka haɗa da iyaye na gari.
Abdul, akwai matsala fa.
Matsala? Wace irin matsala?
Alhaji ya zo min da wani batu mai rudarwa.
Rudarwa? To me yake faruwa?
Wai aure zai ƙara.
Aure kuma?
Kwarai kuwa. Ka san halin Alhaji, baya magana ya canza. Yana da ra'ayi mai tsauri.
Na sani. To kai menene abin damuwa akan batun aurensa?
Baka da hankali.
Banda hankali? To shikenan, ka ban aran naka hankalin hada da nawa, ko na san me.
Mu bar wannan magana, domin kai na yi zafi akan magana auren Alhaji. Domin zai iya tarwatsa nawa lissafin baki ɗaya.
Me yasa?
Baka san wacce zai auro ba?
To ai na gano hanyar da za mu bi abin cikin sauƙi yanda za mu a cibin ɗin shi.
Kana ganin akwai wadda za ta auri Alhaji dan Allah ne?
To ai wannan hanya ce mafi sauƙi da za mu haɗa kai da amaryarsa, in dai har za ta ba mu haɗin kai mu samu abin da muke so a cikin ruwan sanyi ba tare da mu ba kan ba. Allah gaya ma.
Aminun lashi ibtila'i ba sai kai kuka ba. Na san dai halinka, baka san rauni ba.
Wa nake gani kamar Aminullah?
Ba wannan ba ne ya kawo ni.
Ikon Allah.
Kinga, ina so ki nutsu, ina so za mu yi magana da ki.
Nutsuwata tana tare da ni tunda dai ga kanan ka zo.
Tambayar ki nake so na yi, kuma gaskiya nake buƙata daga gare ki. Ba na fatan ki ɓoye mu komai dan Allah.
Na yi maka alkawari, Aminullah, duk abin da ka tambaye ni gaskiya zan faɗa maka, ba zan yi maka ƙarya ba.
Ya aka kika san wani abu akan tarihi na?
Kana so ka sani ne?
Kar ki manta, wannan shine abin da ya kawo ni gurin ki.
Kamar yadda na faɗa ma a farko, zan faɗa maka gaskiya, ba zan yi maka ƙarya ba.
Wallahi abokina, ba da wani dalili ba. Wallahi da na ba Aminullah kanwata.
To wannan wani irin dalili ne?
Wallahi dalilin da yasa Aminullah ba shi da asali gaba ɗaya.
Ba shi da asali?
Ƙwarai ma kuwa.
Kamar yaya ba shi da asali? Su malam ba iyayensa ba ne?
Ba iyayensa ba ne. Tsintarsa suka yi, suka riƙe shi tamkar iyayen suka haife shi. Saboda karamci Dattako ba su bashi ya zama maraya ba, saboda karamci irin na mutanen da ba su nuna masa bambanci ba. Tabbas ina so haɗa zumunci da Aminullah. Irinsu 'yan baiwa ne, komai nasu da bambanci yake da na mutane.
Ka tabbata wannan wanda gaya mu gaskiya ce?
An ban tabbatar ba, ya za in gaya ma?
Allah sarki, hana tausayin ya kama na zuciyata. Ina ji na san shi.
Ba shi da matsala, ga girman mutane. Kowa na sani, idan ka gan shi sai ka so shi wallahi.
Ka ji yadda aka yi na sani, amma don Allah ka yafe mun. Ba na yaka ba ne don na ci fuskarka. Soyayyarka ce ta yi min yawa. Shi yasa na kasa sarrafa kaina. Shi yasa kuma na biyo maka ta wannan sigar ko zan samu dalilin murmushinka.
Ba za ki taɓa samu ba. Ba za ki taɓa samu ba. Kuma ina so ki sani ba zan taɓa mantawa da ke ba har abada. Domin ke ce mace ta farko da kika sa ni a cikin tashin hankali da ruɗani wanda ni kaina ban san yaushe zan fita a cikinsa ba. Don haka ina so ki gane so yana da lissafi kuma yana da amana. Saboda haka ina so ki gyara yanzunki domin gobenki ta yi kyau. Da wannan nake miki sallama.
Aminullah!
Ke? Sunana ya fita a bakinki, haka zalika soyayya ta ta fita a cikin zuciyarki.
Ba zan iya ba. Ba zai yiwu ba. Idan kuma har na kwatanta yin haka, to babu shakka mutuwa zai.
Rayuwar da kika yi kafin Aminullah, yaya sunanta? Yaya matsayinta? Ina so ki gano wani abu. Ba a so a haka, kuma so ba a masa dole. Don haka ba a so haka, kuma so ba a dole. Ina so ki gano wani abu. Aminullah ba shine tushen rayuwa ba. Ke ce kike kallon sa haka.
A haka nake son ka, kuma a haka nake ƙaunar ka. Ban da lokacin janyewa.
Jabir, wannan gayan fa nan ne hanyar wucewarsa. Kaga har yanzu bai zo ba.
Awal, ko zai shiga cikin mahaifiyarsa sai ne kundin bala mun haɗa ciki, mu na fusko shi mun rikito mun haɗo neman yankan rago. Awal kenan. Dan baka san yadda nake ji a zuciyata akan wannan bawan Allah ba, Aminin lahi.
Me yasa kake tuya kake manta da albasa? Ka riƙa sa mun jaye mana. Baka san yadda muke ji a cikin zuciyarmu ba.
Allah keto da shi, tsautsayi ba zai mun shamaki neman yankan rago ba. Ni abin da yake damuna ko yake damun rayuwata, wannan yaron boyi, na rasa me yake damunsa. Duk wannan target din da ake shirya kwana biyun nan, na rasa me yasa, ko ya munafunce ne.
Ai ni gaba ɗaya idan ka kawo magana boy, gaba ɗaya kwata-kwata abin damu ne yake, saboda na kasa gane boy me yake nufi. Kwata-kwata na kasa gane me yake nufi. Bacci, bacci shine sana'arsa.
Ba ni kofin dan zuba mu. Ya isa. Hajiya.
Na'am.
Dan zauna da Allah, so nake mu dan yi wata 'yan magana.
Alhaji kenan. To gani ina sauraron ka.
Wato magana ce nake so mu yi da ke, kuma ina so don Allah don Annabi ki sanya kunnen basira ki saurare ni, kar ki min gurguwar fahimta.
Alhaji kenan, ni tun kan ka faɗi magana wallahi ka gama ɗaure ni da jijiyar jikina. To ina sauraron ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wato Hajiya, aure nake so in ƙara.
Sai na ji kamar ban ji abin da kake faɗa ba.
Aure zan yi kuma insha Allahu abin ba zai ɗauki wani dogon lokaci ba, za a yi shi.
Me ɗin? Aure fa kake cewa? Haka ya ba da Allah Alhaji. Ni wai dan Allah dan Annabi kai har yanzu ba za ka daina irin wannan wasannin ba? Ai bai kamata mu zauna muna irin wannan wasannin yaran ba.
Haba.
Ke ma kin san dai ba zan miki irin wannan wasan ba dan ban taɓa yi miki shi ba. Maganar nan da kika ji ta haka take. Kuma har ga Allah nake gaya miki abin da nake kai kenan.
To ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Bari ka ji in gaya maka.
Menene ba zai yiwu ba?
Auren.
A'a, ni ban ce ba. Ban ce hauka na da miki ba. Amma ki ma tsaya ki fahimci ina zancen ya dosa mana. Eh? Ban da abinki wannan yar fa da za a aura. Ai yar ki ce.
A'a, wallahi ba 'yata bace. 'Yata ai ba za ta auri mijina ba.
To ai mana ce wannan tamu. Ai mana dai tamu.
Wace ai mana? Taka dai. A ni dai na cewa tamu, taka dai kai kai kadai. Ai mana taka yau din. Yau din. Kuma wallahi bari ka ji in gaya maka. Ta yanzu nan za ta bar gidan nan. Ko minti 3 ba za ta kara ba wallahi.
Ko kuma ke ki bar gidan ba?
Ni?
Kwarai da gaske. Ke, Hajiya barin gaya miki. Billahi azimu maganan auren nan na shirya yin ta. Kuma wallahi duk wani wanda ya ce zai tsaya a gabana akan maganan auren nan, wallahi zan yi kamon da shi in wuce duk irin moriyar da nake a tattare da shi. Kowaye ki ji na gaya miki. So gara ma ki tsaya hankalinki, ki kwantar da hankalinki mu fahimci juna.
Ai baka so in kwantar da hankalina ba. Babu zancen wata fahimtar juna kuma tsakanina da kai. Aure fa kace za ka yi. To in fahimce ka ai yaya zan fahimce ka?
Ga ramin ruwan.
Ba zan ƙara ba. Ita ai manan ta zo ta zuba maka.
Shikenan ai babu.
Ai ba za ka kuma shan ruwan nan ba. Ba za ka kuma shan ruwa a kofi na ba. Sai ta kawo maka daga gidansu.
Ita ai ba ta yi haka ba. Saboda tana son zama a gidan mijinta. Tana ƙaunar aurenta.
Jabir, wai ba zai zo bane ba?
Haba Awal, me kake ci na baka na zuba? Tsautsayi zai dawo zai biyo da shi ta nan mana.
Lalle kam sai ba tsautsayi. Allah biyo shi ta wajen.
Ga bakon lahiran nan ya to, gashi nan, gashi nan, gashi nan, bari ya ƙaraso, bari ya ƙaraso. Bari ya ƙaraso, cafke shi.
Awal, Jabir, me haka, me ya faru?
Za ka gane kuma za ka san abin da ya faru.
Wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'ummar garin Jos da kuma mutanen jihar Bauchi cewa ni Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na gargajiya ta Alhikima Medicine, zan zo cikin garin Bauchi ranar 5 ga watan 12, inda zan gudanar da aiki na bada maganin gargajiya ni da kaina na kwana 3, tun daga 5 ga watan 12 har zuwa 8 ga watan 12 a nan fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Dama ce a gare ku mutanen birnin Jos ku same ni a cikin garin Bauchi domin karɓar magungunan Alhikima a hannuna ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Bauchi za mu tafi cikin garin Gombe, inda za mu fara aiki ranar 10 ga watan 12 zuwa ranar 17 ga watan 12 da izinin Ubangiji a cikin birnin Gombe, a nan unguwar Federal Locus kudu da masallacin Habu Ma'azu, inda zan gudanar da aiki na tsawon sati ɗaya. Ga duk wanda yake fama da jinya ko yake fama da larura, ko da ya yi magani ya yi magani bai samu lafiya ba, ya zo cibiyar Alhikima. Za mu ba su magani da izinin Ubangiji. Kuma muna aika maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Kuma muna da manya-manyan rassa a nan Najeriya da jamhuriyar Nijar, musamman Maraɗi, Yamai da kuma Tawa. A nan Najeriya, Maiduguri, Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto da sauran manya-manyan birane na Najeriya. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allah da sa'a kan lamarin nan naku. A duk lokacin da na fito neman ki kuma sai mu haɗu.
Na ga yanzu kika zo, gashi kuma na ga kina ƙoƙarin yanzu za ki fita.
Ka sami biro da takarda ka ringa rubuta lokutan fitar mu. Lokacin da aka yi albashi sai ka wanke ƙafa ka tafi banki.
Me yasa har kun tafi kuma na ga kun dawo? Ko wani abu ne ya faru?
Muna jin ki faɗa abin da kike son faɗa ko. Wallahi daga ganin ka baka da gaskiya.
Ba sai a yi hukunci ba idan ki tabbatar.
Sanin kowa ne cewa irin dambarwar da aka tafka da kuma turka-turkar da aka sha tsakanin wannan mata da mai gidanta.
Idan Allah ka yafe mu Allah.
Na yanzu ko na anjima, na gobe ko na jibi.
Kudindine da kuma babakere shi kadai irin almundahana da take masa. Wannan yasa muka kawo muku kashi na farko inda kuka ga inda aka dambarwa a cikin wannan kata shirin mai suna Ranar Farko kashi na biyu.
Da na san ku 'yan iska ne, da ke da uwar taki da auren naki da ba zan yi ba, da gwara in je in sai lemon tsami in dinga sa ina kwanciya ta.
Ranar Farko kashi na biyu.
Umma, an dawo kenan.
Au, wai dama zargi kake yi kake zaune da ita?
Ai duk wanda kike ana yabansa to gaba ɗaya bai da laifi, amma Naja'atu gaba ɗaya katuwar karuwa ce.
Ranar Farko kashi na biyu.
Ya umma.
Ranar Farko kashi na biyu zai ci gaba da zuwa muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Ranar Farko TV ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare.
Kina tsoron Allah kuwa?
Shiryawa Musa Adam Ramas, ba da umarni Usman Adam. Ranar Farko kashi na biyu.
Shine za ka tafi can wajen wata matsiyaciya kai ta washe mata baki, ni kuma kai ta haɗe min rai?
Ranar Farko, matar ta ɗauko ɗawainiyarta, matar ta zo da sabon salanta, matar neman fita take yi. Menene mafitar? A ina za a ƙare?
Haka rayuwarka ta canja gaba ɗaya, har 'yan mata kake bi, ka zo ka bi matan aure, an yi ma a kaina na gani.
Ranar Farko.
Ranar Farko ta daban da ranar karko.
Wane ne? Sai a yi shi yanzu a gaban kowa.
Ko ki nace ka je ka ɗebo 'yan sanda ko? Ina za ka je?
Alhikima, Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Mu ma mun zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Wacce ce taku?
Alhikima.
Da ta zama gatan ku.
Alhikima.
Da take ceto ku.
Alhikima.
Ta cire ku a tasku.
Alhikima.
Da bazar su muke rawa, maganin su yana burge mu.
Alhikima.
Daga kasha magani na su to sauƙi ya samu.
Alhikima.
Can muke kai yan uwa da abokai har danginmu.
Alhikima.
Santar mu ta magani wacce samsam babu irin ta Alhikima.
Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima. Ɗaya ta ɗara goma.
Alhikima.
Mata mai himma.
Alhikima.
Kan mu za mu wakima.
Alhikima.
Mu muta da ikama.
Alhikima.
Mu tashi da hanzari mu wuce babbar santar ga.
Alhikima.
Kyakkyawan magani za su yi mana ba wata burga.
Alhikima.
Ni dai canza na je mai gida na kai ma dirga.
Alhikima.
Birnin mu da ƙauyuka al'umma kowa ya zaɓa Alhikima. Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Tashi mai saɓi zarce.
Alhikima.
Sauƙi a taƙaice.
Alhikima.
Ita ke ta kwatance.
Alhikima.
Kowa ya amince.
Alhikima.
Maganin gargajiyar Alhikima shi ya tsaro.
Alhikima.
Shaida ta hukumar lafiya kansu duk ta faru.
Alhikima.
Daga kaji dandazon al'umma kaga duk sun taru.
Alhikima.
Ɓangaren maganin gargajiya yau babu irin Alhikima.
Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima. Yanzu lale lale.
Alhikima.
Kada kanmu ya kulle.
Alhikima.
Mata musu lale.
Alhikima.
Ga ruwa na malale.
Alhikima.
Babbar sutura ga mata take